Yarima Musical Studio.
Maraici babu daɗi mai ido kan unguwa a ganuwa. Maraya ba shi da umma ba shi da abba wa zai kula.
Maraici babu daɗi mai ido ka hannuwa a ganuwa. Maraya ba shi da umma ba shi da abba zai kula.
Bismil ilahi tabaraka rabbi sarki mai iko ga kowa. Sarki malikal mulku tutal mulku man tasha ga kowa. Mai akwai mai babu ne sarki jalla mai bai wa kowa. Sarki kai kai yau maraya kai ke rayawa da kashewa. Kai ne a gatan maraya a gare ka ba shi zai da kwalla.
Maraici babu daɗi mai ido ka hannuwa a ganuwa. Maraya ba shi da umma ba shi da
Dukiyar Marayu.
Dukiyar marayu, dukiyar marayu, dukiyar marayu. Oh. A tausaya wa yara ƙanana, ina nufin marayu. In an mutu an bar hakinsu a basu su rayu. Cin amana a yanzu ya zam goyon goyo, ba a duba maraya sai ya anta da daru.
Daga kan waɗannan marayu labarina ya fara. Yayin da iyayensu suka mutu suka bar su cikin ƙuncin rayuwa. Bayan iyayensu sun mallaki dukiya mai tarin yawa, azzalumai sun yi amfani da dama wajen mallakar dukiyar waɗannan marayu. Ba su da iko, ba su da damar da za su amshi dukiyarsu. Mafitarsu ɗaya ce tak. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne kaɗai zai kawo musu mafita. Ka ganta nan, ita ce Hajiya Ƙarama, amaryar Alhaji Galadima.
Momi, na fahimci idan za mu yi magana na sirri sai kin ja ni tsakar gida. Ai da mun yi a ciki da ya fi sirri.
Wannan ita ce Raziya, ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Galadima, wacce kuma ita ce tafi ba wa Alhaji Galadima zafin kai.
Raziya kenan. Ke baki san duk maganganun da muke yi ana mana laɓa a gidan nan ba? Shi yasa nake buƙatar mu zo nan tsakar gida mu yi magana da ke.
Ita ce Hajiya Momi, matar Alhaji Galadima, wanda Alhaji Galadima bai ɗauki matarsa a matsayin komai ba. Tana zama tare da shi ne zaman 'ya'ya kawai a gidansa.
To, me kike so ki gaya?
Raziya, ina so ki yi ƙoƙarin tsare mutuncin kanki a karo na farko. Raziya, ke kin san bana gwaninta a gurin mahaifinki. Ke kin san wannan duk abin da Hajiya Ƙarama ta faɗa a cikin gidan nan da shi ake amfani. Shi yasa nake son ko da yaushe ki kasance mai tsare mutuncin kanki.
Ba don komai ba, baki tsare kin tsare ma ya muka ƙare. Ba mu da yanci, ke kin san wannan.
Momi, me na damuwa? Ni fa ban fahimce ki ba akan ja min kunne akan tsare mutunci na.
Raziya kenan. Ko kin san duk wani mu'amalar ki ina lura? Na san kalan abokan da kike tare da su kaman ƙawayenki. Sannan kuma samarin da kike mu'amala da su, Raziya, duk ba 'yan mutunci ba ne. Ina buƙatan da ki rinƙa lura ki kuma canza wasu ƙawaye da kike mu'amala da su. In Allah, Raziya.
To shikenan Momi, insha Allah zan gyara.
Ina miki albarka.
Wannan shine Galadima. Babban hatsabibi ne, wanda a unguwarsu ma kowa tsoronsa yake ji. Ba don komai ba, sai don shi tantirin azzalimi ne.
Momi, ni wallahi abin nan yana bani mamaki da al'ajabi.
Na me?
Me Daddy yake kitsawa a cikin wannan bakin ɗakin? Ko dai abin da mutane suke faɗa akan shi gaskiya ne?
Raziya? Me ya kai ki min wannan irin tambayar? Ina so ki ɗauke idonki daga kan wannan ɗaki na mahaifinki. Kin san me nake so da ke? Duk abin da mutane za su faɗa babu ruwanki a ciki. Ina so ki ɗauki ki toshe kunnenki daga duk wani abin da za ki ji daga waje akan wannan ɗaki na mahaifinki.
Eh, gwanda ki gaya mata, gwanda ki gaya mata. Ta fita daga cikin sabgogin harkokin mahaifinta. Munafurcin naku ma kun kasa yi a cikin ɗaki, sai kun fito tsakar gida ku zo ku yi. To wallahi tallahi ku san duk abin da kuke kitsawa akan kunne na kamar a kunnen Alaji idan ya fito daga ɗakin halwa.
Me na gulma da munafurci akan abin da ya zama na gaskiya?
Ke kuma rufe mana baki, ni ba da ke zan yi ba, da uwar taki zan yi.
Ki duk abin da zaki, Allah yana tare da mai gaskiya.
Raziya, ki yi shiru ki ƙyale ta. Ki banni da ita.
Mutum yana can yana fama, yana neman yadda za a yi ya rufa mana asiri, yana ganawa da ubangijinsa. Kun zo kun sa shi a gaba banda ƙananan maganganu. Mutumin nan fa har mutanen gari suna alfahari da shi. Ballantana ke, ballantana ke.
Ke kuma ina so duk abin da bai shafe ki ba, ki daina sa kanki a ciki. Wannan magana muke ni da 'yata. Babu abin da ya shafe ki.
Karki hana ta. Bala'in nan idan ya zo wallahi ba akan ki zai tsaya ba, ba kuma akan wannan ƴar taki ita kadai ba, har wannan ƴar taki ta gidan miji wallahi bala'in in ya zo sai ya je ya shafe ta.
Ta Allah ba taki ba. Insha Allah ba abin da zai same mu daga ni har 'ya'yana.
Mu wallahi wannan magana kamar a kunnensa.
Insha Allah sai dai ki gani a kanki. Ki shiru ki kama baki.
Dukiyar marayu, dukiyar marayu ce. Allah sarki maraya ba uwa ba uba.
Amadi kenan yana da ƙanne guda uku, na Inna, Manira, Mansura. Kullum tunaninsa ya za a yi dukiyar iyayensu ta dawo hannunsu.
Ba gare su.
Yaya ma, kar ka je gurin mutum saboda ko ka je gurinsa ba taimakon da zai yi. Zuwa gurin shi da za ka yi ba shi da wani abu. Ni kawai abu guda daidai ne na sa. Akwai ran da dukiya za ta koma hannun masu ita. Amma in ka je gurin shi ba shi da wani taimakon da zai yi.
Ba ka da kuɗi, ba ni da kuɗi, ka duba halin da kanwar ka take ciki, ka ce kar in je in same shi. Ya zama dole in je in same shi don ya ba mu kuɗi mu kai kanwar mu asibiti don sama mata lafiya.
Idan za ku je ku nemi kuɗi ta wani wajen, gwara ku je ku nema. Dan na san ko kun je gurinsa kwandala ba zai ba ku ba. Gara ku je ku nemo kuɗi a kai ta asibiti.
Munira, wallahi da ina da ikon cire miki wannan cutar da take damun, da na cire miki.
Dan Allah anti, ki yi haƙuri, kar ki ce za ki je ki same shi. Ki bar wa Allah lamarinsa, Allah yana sanar da duk wanda ya zalunci wani.
Ni ba zan iya haƙurin da iyayenmu suka yi ba, dan je in same shi ne domin in sanar da shi mun san yadda ya da iyayenmu.
Anti Manira, abinda nake so ki sani shine tunda kika ga mahaifinmu bai je ya same shi yayi mishi magana ba, akwai dalili. Mu bar wa Allah lamarinsa, ki juya mu koma gida.
Haba Mansura, a haka za mu ƙara rayuwarmu a cikin azababban talauci.
Allah yana tare da duk wanda aka zalunta.
Na zo wajen mai gidan nan ne, Alhaji Galadima bakin gadari.
Manira, sunan alhajin kike kira yau Gatsau.
Dakata, ni ba wani dogon magana nake buƙata ba, yana ina?
Eh lallai. Gaskiya ne. To ai gidan ba bakonki ba ne. Za ki iya shiga ki duba. Manira, ni kika ture haka? Eh lallai gaskiya ne, masu iya magana suka ce yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ai Alhaji Galadiman yana daidai da ke. Eh.
Dukiyar marayu, dukiyar marayu ce. Allah sarki maraya.
Jiki yadda ya kamata ki fara wannan kwanaki. Shi yasa Hajiya Karama tafi ki kulawa da mai gida. To kuma duk matar da za ta kula da mijinta yadda ya kamata, dole za ki ga soyayya amintacciya da mai gida zai ba wa mata.
Ni dai koyaushe dai ba zan yi maka gwaninta ba a gidan nan.
Wayo marayu, wayo marayu. Ah.
Gaskiya ne, ina jin daɗin zama da matata domin tana min biyayya.
Dole yi wa mai gidana biyayya saboda yana kulawa da kansa.
Ciwon sanyi yana da matuƙar illa a jikin ɗan adam, bai bar yaro ba, bai bar babba ba.
Cutar typhoid, malaria, akwai maganinta.
Kowace irin cuta, Allah ya saukar da maganinta.
Cutar siga, hawan jini, akwai maganinta.
Kuma sanar da masana sirrin maganin kowace cuta.
To muna da magani da za ka sha ka samu waraka nan take.
Mai fama da cutar daji, wato kansa, akwai maganinta.
Masu fama da waɗannan cutuka da aka ambato, za ku same mu a Darul Haq.
Ina samun gamsuwa Wajen shan shayi na ginger and honey drinks da kuma Victoria. Maza ku hanzarto, ku zo Darul Haq domin sun tanadi magunguna iri daban-daban. Za ku same mu a jihar Filato, birnin Jos, layin 'yan goro.
Darul Haq.
Darul Haq.
Dukiya ta marayu, dukiya ta marayu, a dinga tausayi. Allah sarki, gatan aka ɗauki, sai abin mamaki, an danne haƙƙi, marayun Allah ne, marayun Allah ne, Allah zai saka. Dukiya ta marayu, dukiya ta marayu. Eh, rayuwa ta yi kunci, babu sha babu ci, ba gurin yin bacci, ana so su sha wuya, mugunta ciwo ne. Game yin shi ya gane shi ke da faɗuwa.